An so ga mai sallah a lokacin da yake tahiya ya ringa kallon ɗan yatsan da yake tasbihi da shi. Ina fatan fahimta. Malai ke cewa wala ya tajawazuha, ba zai kau da kanshi daga ɗan yatsan ba har zuwa sallama. Fa fi riwayati Abi Dawuda wa Nasa'i, a cikin ruwa Abu Dawuda da ruwa Imamu Nasa'i, min hadith Abdullahi bin Zubair, ruwa hadisin Abdullahi dan Zubair, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana idza qa'ada fi tashahhud, manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya kasance idan ya tsugur ya zauna a wajen tahiya, wa za kaffahu al-yusra ala fakhidhihi al-yusra, yana ɗora tafinsa na hagu akan cinyarsa ta hagu, wa ashara bis sababa, sai ishara da ɗan yatsansa wato wanda ake tahiya da shi, wala yujawizu basaruhu isharatahu, sannan ɗan idan manzon Allah bai kaucewa daga ɗan yatsansa dai ishara zuwa gare shi. Wannan shine sunna tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Shine in ka sa ɗan yatsan naka ko dai kai mun je bayan dalla dalla sai dai a saura ba a maimaita ba, ka ishara kana ka kaɗa, to ɗan yatsan naka shine abin kallo, ba kuma inda kake sallah ba. Kun san ka fara sallah to idan ka ba zai ringa kallon ko ina bane, ina zai kalla? Inda za ka ringa sa goshi. Amma idan ka zauna tahiya kuma fa ba inda za ka sa goshi ba, sai ka koma kana kallon ɗan yatsan da kake karkaɗawa. Yana fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Wa minha.